Daman bana goyon bayan wannan tallafin fetur. Har yanzu nan da ake magana, duk duniya.
Hadiza Gabon ta cika shekaru 34 da haihuwa. Na yi murna da Tinubu ya janye tallafin man fetur, cewar Rarara. Fitacciyar 'yar Kannywood ɗin nan mai suna Hadiza Aliyu Gabon ta gabatar da shagalin birthday a jiya-jiyan nan da ta gabata. Hadiza Gabon dai ta gabatar da birthday ne inda ta yi shagali a shagonta da take sai da kayayyakin sawa a Kano. Inda ta gudanar da wannan shagali, an ga jarumar ta wallafa wasu bidiyoyi da kuma hotuna na ban sha'awa a wannan birthday nata. Lalle Hadiza Gabon ta kasance wadda ta yi shura a wannan rana, domin ko ina ka wulga magananta ake yi. Baya ga haka kuma ta ƙara gode wa masoyanta kan irin gudunmuwa da kuma goyon bayan da suke bata har izuwa yau. Kuma ta gode wa Allah da ya sa ta cika wannan shekaru masu ɗimbin yawa har 34 a cikin lafiya da ƙoshin lafiya. To ga dai bidiyon yadda shagalin ya kasance, sai ku gane wa idon ku kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hello.
Daman bana goyon bayan wannan tallafin fetur. Har yanzu nan da ake magana, duk duniya ba inda ake sayar da mai da arha kamar Najeriya. Tallafin man fetur nan mu haƙura da shi, saboda idan an duba, idan kai duba mai aka 85 masu amfana ba talakawan ƙasar ba ne. Zaradini, babu tallafin man fetur da fa bai same shi ba ne. Ina ganin wani bai gane Hausar da ake nufi ba. Abinda ake bin Najeriya a wannan ɓangaren wannan tallafin man fetur ɗin naira biliyan 24,000, ma'ana triliyan 10, triliyan 24 kenan. A wannan ɓangaren fa kawai ake bin Najeriya na wannan karɓar kuɗi a ran me aka ce a ranci kuɗi a bawa wayancan masu sawo mai dan tallafin man fetur. Ba Bola Ahmed ba ne ya cire tallafin mai. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, former president, shine 'yan majalisu suka yi doka suka kai masa ya sa hannu. Ai duk wanda ya fahimci Bola Ahmed Tinubu, musamman ma wanda ya zaɓe shi, to wallahi sai ya mai kya fahimta. Na farko dai ba zai ma ƙarya ba, ba zai ce ma zan yi ba zan yi ba. Me yake cewa gwamnatin Malam Bola Ahmed Tinubu, muna tare da kai yanzu in Allah yarda, kuma insha Allahu za ka ga abin da za ta kawo. Wallahi ni da kai ɗin nan za mu yi dariya, tunda dukkan mu ɗin nan muna buƙatar, ya kace muna ƙaunar Najeriya, muna son jama'an Najeriya, muna son ci gaban Najeriya. Shi ne ake nemowa ana ta ƙoƙari ana biya. Saboda haka maganar tallafin man fetur, idan ma Malam Bola Ahmed Tinubu ya ce sai ya ba da kuɗin tallafin man fetur yanzu, to sai fa an koma an yi doka, dan doka ce aka yi a majalisa, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa mata hannu. Ba wai zuwan Bola Tinubu daga zuwan shi kwana ɗaya kawai zai ce ya cire, me aka ce, ya cire tallafi. Shi tallafin mai ba, ina ganin wanda bai fahimta ba ne bai fahimta ba. Wasu gani suke Bola, mai aka cewa zuwan Bola Ahmed Tinubu ne aka cire tallafin mai, wanda me aka tallafin man nan an cire shi tun watanni 3 kenan ko 4 ko ma fiye da haka. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne ya ci gaba da, me ake cewa, yin ƙoƙari a nemo duk inda za a nemi kuɗi a ce, me ake cewa, a je a biya wannan harkar tallafin mai, wanda wannan kuɗin ma da ake ci, wannan kuɗin da ake nemowa bashi ne ake nemowa ana ta ƙoƙari ana biya.
Saboda haka maganar tallafin man fetur, idan ma ka dai san abin da aka ce doka ce ake yi, doka ce fa, an yi doka, majalisa ta sa hannu, sannan shugaban ƙasa ya sa hannu. Ai kaga da yake cewa duk abin da ya zama doka ai ba zai iya yi shi kadai ba. Wannan abu ne ba wai ni daman dai me ake cewa na faɗa, dan ina ga mun yi magana da kai akan maganar tallafin man fetur. Tallafin man fetur wani abu ne wanda ake cutar da ƙasar nan, ake danne na ƙasa, ake azurta wasu a gefe. Saboda haka ni daman bana goyon bayan wannan tallafin man fetur. Ni daman ra'ayina bana goyon bayan, saboda yadda abin ya taho, kuɗin mu ne ake iba, ake ɗauka ana bayarwa a sau mai a zo a sayar. Saboda haka waɗannan kuɗin gara a yi mana wasu ayyukan da su. Kuma wannan doka aka yi a majalisa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu ya soke tallafin man fetur. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sa hannu ya soke, amma Bola Ahmed Tinubu yaushe majalisa ta zauna ta kai masa takarda ta ya soke? Shi da ya zo abin da ya faɗa shine ba sauran tallafin man fetur, babu daman da ya zo babu. Saboda haka idan ma ya ce zai yanzu, sai an zauna an yi doka, ba shi ba ne ya cire. Muhammadu Buhari ya ga shugaban kasa, ina ga ma tausaya Bola Tinubu yayi, saboda shi ya san kakanin kayan da ake.
Kun dai ji yadda hirar ta kasance da Rarara tsakaninsa da DCL Hausa, wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka dinga furta albarkacin bakinsu kan wannan abu. Mutane da yawa na zagin Rarara kan wannan magana, domin ko wasu suna ganin kamar shi a bai ya tsaya a iya waƙarsa, babu ruwan shi da harkar tattalin arzikin ƙasa domin ba layinsa ba ne. Mutane da yawa sun caccaki Rarara kan ya iya bakinsa, sannan kuma babu abin da ya sani sai waƙa, saboda wannan cire tallafi da aka yi ba ma iya talakawa kaɗai ba, har masu kuɗin ƙasar nan sai sun ji a jikinsu. Wanda wannan babban dalili ne da ya saka mutane da dama aka yi ta cece kuce kan wannan abu, sannan kuma aka yi ta alawadai da wannan cire tallafi da aka yi, wanda hakan ya saka daga farkon fara sabuwar gwamnati har jama'a sun fara shan azaba. Kana daga ƙarshe sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya ba mu da sauƙi, amin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.